من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ba yanzu ba, sai an jima. Eh, Allah ya mana gafara. Allah ka yafe mana. Azumi ya tafi ko kuma ne muka tafi? In ya tafi mu ma mun tafi. Allah sarki, mutane na kirki suna bakin cikin za su rabu da azumi kwanan nan. Yanzu nan da rana ita yau sai ka fara jin ana cewa ana kuma tanadin sallah. Allah sarki, Allah ka yafe mana.
Amin.
Wani ya yi asara, wani kuma ya ci riba. Wani ya yi asara, wani ya ci riba. Allah ka sa mu cikin waɗanda suka ci riba. Allah ka yafe mana, ƙara yafe mana ya Allah, saboda albarka annabi Muhammad. Imam Tabarani ya ruwaici hadisi a cikin Ausat ɗinsa da kuma cikin Alkabir daga hadisin Salman al-Farisi, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan maganganu, ra'ayoyi suka bayyana, kowa yana faɗar ra'ayinsa a addini. Wannan ya ce ni nawa, wancan ya ce ni nawa, kowa. Sannan aka ɓoye ayyuka masu yin su sai 'yan kaɗan, ayyukan alkhairi, mai yin aikin alkhairi sai kaɗan. Sannan harsunan mutane wani da wani suka sassaɓa, wannan abin da yake faɗi daban, wannan abin da yake faɗi daban. Sannan harsunan mutane kuma bayan saɓawar aka shiga rigima a juna. Sannan zukatan mutane kuma suka dinga gaba da juna. Wannan makaranta ta addini ce tana gaba da wannan makarantar addini. Duk musulunci, duk musulmi ne. Wannan masallaci yana gaba da wannan masallaci. Zukata suka yayyanke, aka dinga yanke zumunta. Ɗan uwa da ɗan uwa zumunta ta yanke. Dangi tsakanin dangin uwa ko dangin uba sai gaba da juna. Wani ma so yake ya siye gadon ɗan uwansa, ya buge ya yi abin da ya ga dama zai da shi. To idan wannan lokaci ya yi, fa inda zalika la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah sai ya la'anci, sai tsina mutane, shi na tsine muku albarka. Kada mu yadda harshen mu na sassabawa. Kada mu yadda zukatanmu suna kullun juna. Kada mu yadda abin da muke faɗa a baki ba shine a zuciyarmu ba. Kada mu yadda ƙiyayya da ƙeta da gaba ta shiga a cikin zukatanmu. Idan za mu ci gaba da yin wannan, muna ganin muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna umra, muna haji, Allah ba zai karɓa ba. Mai hatara. ‘Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da yake faɗa ba da wasa annabi yake yi ba, kuma baya wasa da al'ummarsa. Ya zana cewa a duk duniya wai yanzu ne ma ake rigima da cin hanci da rashawa. Shekara 1000 da wani abu annabi ya ce la'anallahu rashi wal murtashi wal ra'ish. Da manta wannan, ko ma ba annabi ne ya faɗa ba. A'a, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ce kowa ya yaƙi da cin hanci da rashawa da toshiyar baki. Kawai ba a so a fito ƙiri-ƙiri a ce annabi ne ya zo da shi daga Allah, saboda addinin musuluncin yana da baƙin jini. Mu kuma musulmin ba ma alfahari da shi. Kai musulmin ba ka alfahari, kai waye?
Kai musulmi ne, kai mai kaɗaita Allah ne, duk abin da kaga wani ya kawo yanzu a duniya, in dai akwai gyara da ko ƙur'ani da hadisin annabi ina ciki. Kwaskwarima aka yi, aka ɗan gyaggyara don a faranta ma doktawa ne, profesawa ne. Wai yanzu ma har ma mai wa'azi wai zai kawo misali da wani profesa da wani dokta, kuma ma ƙila wanda zai kawo misalin da shi ba ma musulmi ba ne. Sai ce suka ma wani da ya ce kaza, za a dinga misali su Mahatma Gandhi sun ce kaza, sun ce. Ina ruwanka da su? Kai da kake da Sayyidina Abubakar, kake da Sayyidina Umar, kake da Sayyidina Usman, kake da Sayyidina Aliyu, kake da su Salman al-Farisi, su Bilal al-Habashi, ina kai ina misali da wani mutum? Menene burgewarka? Ka dinga ce ai a gari kaza sun yi littafi, wani doktawa ne, wani profesa ne ya ce kaza da kaza, bayan Yahudawa ne suke karya mana ƙasashen duniya ta hanyar riba. Wata ƙasa ta duniya za ta ba ƙasar ka bashi na dala biliyan 1, amma za a biya ruwa rabin biliyan. Sun kashe ku, kuma ba sa so a biya uwar kuɗin, a'a, a dinga biyan interest, ruwan za a dinga biya, sai ku shekara 50 ana bin ku bashi ba ku biya ba. Kowane ɗan garin akwai bashin kaza a kansa. Bayan ku annabi ya yi yaƙi da riba, ya ce sisi ɗaya na riba isnani wa saba'una huban, zunubi 72. Ƙaramin zunubin wanda ya kwanta da mahaifiyarsa ya zina da ita shine ɗan ƙaramin zunubin sisi ɗaya na riba, sisi ɗaya tak na riba. Yau da shi ake kasuwanci, da shi ake biyan alƙalai, in ma ba a yi sa'a ba da shi ake biyan limaman masallatai da ladanai da na'ibai a duniya. Ba wai Najeriya nake magana ba, duniya. Yahudawa sun cuso mana sharri, kowace ƙasa a rataye take a bashi. Kai kanka mutum, farko farko annabi sallallahu alaihi wasallama baya sallah ga wanda ake bi bashi, baya sallah. Idan mutum ya mutu, annabi yana tambaya ana bin sa bashi? In an ce ya Rasulullahi ana bin sa bashi, sai ce sallu ala sahibikum, wani ya mara sallah, ni ba zan yi ba, saboda hatsarin bashi. Daga baya da Allah ya yi wa musulunci buɗi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya mutu ana bin sa bashi bai da mai biya, yana kaina, in ba shi da dangi wanda za su biya. Saboda haka yan uwa, duk abin da wani bature zai gaya mana guda ɗaya mu ji daɗi, akwai sharri guda tara a ƙasa. A hankali sharrin zai fito. Imam al-Hakim fil Mustadrak daga hanyar Abdullahi dan Wahabin ya ce Amru, Allah ya ƙara masa ita, dan Haris, shi kuma da Sa'id dan Hilali, shi kuma daga Muhammad dan Abdullahi dan Muslim, daga Abi Muslim al-Khawlani, daga Aisha matar Annabi Muhammad, ta ce na ji da kunne na annabi yana cewa inna nasan min ummati, haƙiƙa mutane daga al'ummata, ya shirabuna hamra, za su sha giya, yusammuna ha bi ghairi ismiha, za su dinga kiran sunan giyar cewa ba giya ba ce. Imam al-Hakim a sharaɗin Imam al-Bukhari da Muslim su ruwaito wannan.
Za a yi abubuwa na lemuna iri-iri, amma giya ce. Akwai wani lemo da nake sha, ba sai na ambaci sunansa ba, karambani na shige da shige na yi wata tafiya, sai na je inda ake yin wannan lemon, kuma na shiga wajen. Bayan an gama giya kuma sai aka yi wannan lemon a tukunya ɗaya. Na tambayi abokin tafiya ta, shi ma wani ɗan ƙaramin kafiri ne. Kun san mai business kai da musulmi ke da kafiri, to wani ɗan ƙaramin kafiri ne. Sai na ce masa, "Ah, wannan ya?" Sai ce, "Ai gaba ɗaya ake haɗawa, a tace giya daban kuma a tace wannan daban." Na ce, "Duk a ciki ake cakuɗa?" Ake duk a ciki ake cakuɗawa. Sai na ce, "Haihata, haihata." Sai na daina, saboda me? Na gani. Ina yi wa kai baka gani ba, amma duk mai ko da ama yuribuka ila ma la yuribuka. Idan kana kokonton abu, ka bashi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane za su sha giya amma su ambace ta ba da sunan giya ba, in ji a hadisin asai da Aisha, Allah ya kara mata yadda. To sai mu tsaya mu lura irin lemunan da ake kawo mana. In an rubuta a sama an ce ba giya ba ce, ba rami, me ya kawo rami? Haka ne? In dai ba rami, me ya kawo rami? To mi hatara. Akwai alawoyi, alawa a manyan kantina ake sai da su, tana da zaƙi amma daga ciki giya ce. Yara ake ba ƙanana, amma sai yayin masu hali ma su iyaye suke so masu, in suka sha tana da daɗi, su ƙara sha, sai ga yara suna ta tsalle kamar biri. Eh, saboda kansu ya ina juyawa. Sannan yan uwa, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk abin da zai sa maye, ƙanƙani ne, mai yawa ne, ya zama giya. Da wanda ya sha giya kofi ɗaya, da wanda ya sha giya kwalaba ɗaya, da wanda ya sha kwalaba 10, da wanda ya tsoma ɗan yatsansa ya tsotse, duk sun sha giya. Ka bugu, giya. Baka bugu ba, giya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da zai sa maye. Kun ga, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina nuku-nuku saboda karɓar haraji, mu bar nuku-nuku. Wanda ya san zai hana, man ra'a minkum munkaran, in ji manzon Allah, falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga abin ki daga cikin ku, in ji manzon Allah, ya canza abin da hannunsa. Kana da iko, kawar. Wani kuma ya ce kana da iko, doke shi. In baka sami iko ba, harshe. To Allah jama'a, abin nan a bari dan Allah, dan annabi, a bari dan Allah, ku yaƙuri. In ya gagara ba za ka iya biyin ba, Allah ya ga a zuciyarka baka so, to kai ne ma mafi raunin imani, kuma ka yi sa'a. To ɗan uwa musulmi, an yadda an tabbatar, mun gani a talabijin, mun ji a radiyo, mun kalla cewa birnin Kano nan ne base, nan ne babbar tashar shan ƙwaya. Kuma an faɗi garuruwan da ake yi su, ko daga Lagos, ko daga Port Harcourt, ko daga Enugu, ko daga wani guri. Shi shugaban na NDLEA ya faɗa, ya kai wa sarki ziyara, ya kai wa gwamna ziyara, ya kira malaman addini. Abin ya kai la haula wala quwwata illa billahi. Kwakwalwa da Allah ya ba 'ya'yanmu na iya karatu da iya rubutu, yanzu muryar limamin Madina ko muryar limamin Makka Yaranmu na Kano duk sun iya. Idan wani na muryar limamin Maka, sai in ba ka gan shi ba sai ka ɗauka liman ɗin ne. Yaranmu Allah ya ba su ƙwaƙwalwar karatu na addinin musulunci, ya ba su ƙwaƙwalwa ta karatun zamani. Yaya za a yi a lalata ƙwaƙwalwar 'ya'yanmu? Ta ina za a lalata? To ba a cin gari sai da ɗan gari. Wai makeri ne yake zaune a gindin bishiya, yana ina wasa gatari, sai bishiya tana kuka, ta ce yanzu makeri kana gindina a gindin inuwa, kana wasa gatari, ni ba za ka sara ko? Sai ce ai ba za a sare ki ba sai an hada da ke. Ni gatari nake wasawa, sai an ciro daga jikinki ƙota kenan, sannan a soka gatarin, sannan a daga a dake ki da ke, ki a karya ki. Ba a cin gari sai da ɗan gari. Munafunci ba ƙaramin abu ba ne, ya fi kafirci hatsari. Annabi ya zauna da su har surar munafukai Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, kuma annabi ya san su. Akwai abokin sirrin Annabi Muhammadu, Abu Ubaida ne, sahibu sirrin Rasulullahi. A cikin sabon annabi, ma'abucin sirrin manzon Allah, annabi yana sirri da shi. Wallahi saboda haɗarin munafinci, Sayyidina Umar sai da ya lallaba ya ce dan Allah, dan girman Allah, annabi ya ce maka ina cikin munafukai. Gudun kare fada. Amirul Muminina Umar bin al-Khattabi, siraju ahlul janna, fitilar yan aljanna, amma yana tsoro ina cikin munafukai. Ya ce annabi ya gaya min kai ba, saboda gudun kar a fada cikin munafinci. Saboda haka da ƙwaya da wiwi, taba da tabar iblis wanda ake sheƙa, da kashin kadangare da mutane suke sha, da shadda, to yanzu ban da musiba. A me yasa annabi ya ce nan gaba sai kun bi waɗannan mutanen kun kwaikwayo, hatta da ɗaya zai tara da mahaifiyarsa kuma sai kun yi, da ɗayansu zai ci ɗanyar najasa ko busasshiyar najasa kuma sai kun ci. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, Yahudawa ne da Nasara. Annabi ya ce to suwaye? In ba su ba suwaye? Ɗaya da zai kwanta da uwarsa kuma sai kun yi, da ɗaya zai ci ɗanyar najasa kuma da sai kun ci, da ɗaya zai ci busasshiyar najasa kuma al'ummata. Wannan annabi yana magana da al'ummarsa, ba da kafirai yake ba. To jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah. Wanda suke sayarwa don lalata rayuwar 'ya'yan mutane, ka shirya amsar da za ka bayar a kabarinka, don ku za ka shiga. Ka shirya amsar da za ka bayar a gaban zatin Allah ranar alkiyama, yau matubular sara'ir, amma lahu be yau mai yafirri mar'u wa ummihi wa abihi wa sahibatihi me da kullum imri'in minhum. Kowa aikinsa ya ishe shi. Mutuna wannan ranar. Sun riga sun turo mana waɗannan ƙwayoyi, ‘ya'yansu ba sa sha. Sun turo saboda ƙwaƙwalwa da basira da Allah yi mana. Idan kana jin radiyo sai ka ji ga wani yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 18 ya haɗa injin niƙa da wayo, ana hira da shi, ko ya haɗa wani abu ya yi injin lantarki. Yaro ƙarami, ba injiniya ba, inda ya je, ƙwaƙwalwa Allah ya bashi. Ko ya haɗa injin markaɗe, ko ya haɗa babur, ko ya haɗa ma jirgin sama, Ya sake shi ya tashi daga nan zuwa kafa 10, ya yi tsalle ya tashi ya sauka, ba inda ya je wata makaranta. Basira Allah ya mar. To ‘yan uwa, ina roƙonmu mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi magana shan giyan nan, sai kuma ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba wa amma intisharin luwaɗi wata ghairu alal gulami, akwai kuma kishi yadda namiji zai zauna da mace su yi daduro, ya ajiye wata fajira a gidansa na fajirci, su dinga yin fajirci. Hakanan namiji zai ajiye namiji yana luwaɗi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanti sharis suhaq bainan nisa'i, maɗigo kuma yayyawa tsakanin mata manya da ƙanana. Ku tambayi malamai na makarantun kwana na 'yan mata yadda suke fama da mujallu da bidiyo na waya ake koya ma yaran. Malami yana koyarwa, malama tana koyarwa, wani shaidani, wata shaidaniyar malama ta koya ma yarinya, wani shaidanin malami ya koya ma yaro luwaɗi, wata ta koya ma yarinya maɗigo. Wata hadhihinna khalilatin, su riƙe su badaɗayi. Wannan keta wace kaɗin kuskuren ganki da wata, kai ma kaɗan kuskuren ganka da wani. Luwaɗi, ku duba haƙurin Allah. Allah mai halimu, Allah mai haƙuri, amma bai ƙyale mutanen Annabi Ludu ba, bai musu da kyau ba. Garin aka kibar, mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku ne Allah ya aike su ce ku je ku kifar da garin mutanen Annabi Ludu, ba na son kowa a garin saboda bala'in luwaɗi. Suka biyo ta gidan Annabi Ibrahimu alaihi salam, suka yi masa bishara zai haihu. Ya ce daga nan ina za ku wuce? Suka ce za mu wuce Sadum, ba nisa garin Annabi Ludu. Ya ce me za ku yi? Ce Allah ya aike mu ne mu kifar da garin. Ba wai abin a'a, a ɗaga a kifar. Ce ai Ludu na garin. To shi kuma Annabi Ludu ɗan Harana ne, Harana ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. To shi kenan sai suka ce ai duk wanda yake garin mun san shi, duk wanda yake garin mun san shi. Suka je a sura samari suka shiga garin. To dama da matar Annabi Ludin ake haɗawa a yi luwaɗin. In an yi baƙi ta shiga gari ta ce an fai baƙi sai kun zo, kuma tana wajen Annabi Ludin kamar matar Annabi Nuhu alaihi salam. Ita kuma tana yawo, in yi wa'azi ta kewaya gurin ta ce ku yi haƙuri mahaukaci ne. Matar Annabi Ludu. To samari suka ji labari an yi baƙi gidan Annabi Ludu alaihi salam, suka taho. Ludu, ka fito da baƙin nan, ka fito da baƙi, mun gaya ma ka daina ba awon lamunan haka anil alamina, ba ma na kai baƙi ba, mun ce kai baƙi kawo mana sunan, tunda kai ka ce kai mutumin kirki ne ka ba mu su. A titi su suke luwaɗin, a titi. In ba ko ya zo a ce ku tare, sai a tare, sai a danne shi. Wannan ya yi luwaɗi, wannan ma ya tashi, wannan ma ya yi luwaɗi a cikin gari. Yau ƙarshe ya zo. Annabi Lut alaihi salam yana cikin gida ya ga baƙi, ya ce kai wannan baƙi kun san halin garin nan kuwa? Suka yi shiru. Ce me ake a garin? A wannan shegen gari kenan. Mutanen suka ji labari an yi baƙi, wani ya leƙa ya ce kai kuma fararen Larabawa kyawawa. Aka dinga cincirin da aka kewaye gidan Annabi Lutu alaihi salam. Ka fito mana da su, ana son a haura. Suka karya ƙofa suka ne haurawa.
Ya ce inna lillahi, ce jama'a ga ƴaƴana mata, haula banati hunna adhar lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashidun. Don Allah ba wani ba a cikin ba mai taimako na, dan Allah dan Allah mu kare bakin nan. Sai wani a cikin bakin ya taba shi ya ce ya Ludu, inna rasul rabbika, ni malaika Jibrilu ne, ƙyale su shigo, ba su shigo. Wannan mala'ika ne, wannan mala'ika ne, da ƙyale su. Suka shigo, mala'ika Jibrilu sai ya musu haka. Ba taba ganin makanta irin wannan ba. Sai suka dinga haka, Ludu ya mana tsafi, Ludu ya yi sihiri, Ludu ya yi sihiri. Sai mala'ika Jibril ya ce Allah ya ce in gaya ma ka fita ka bar garin. In kun fita kar kowa ya waiwayo, kar kowa ya waiwaye, ku fita. Ya kama hanyar Annabi Ludu alaihi salam, ya fito da sauran mutanen nasa da ba sa luwaɗin. Ya ce yaushe zan fita? Suka ce da asuba Allah zai yi abin. Sai Annabi Ludu ya ce dan Allah a yanzu. Suka ce alaysa subhu bi qarib, ai asuba yin kusa ne, kai haƙuri, kai dai fita ka bar mu da su. Lai da ya fita, ya fita, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya daga garin, ya tumbuke shi gaba ɗaya haka. Kun ga haka? Sai da kannukan garin, mala'ikun sama suka dinga jin kukan kannukan garin saboda ɗagawa da ya yi. Zai kuwatin inda zul arshil mai mutsayin ya ɗaga garin haka. Wallahi malam sai da ya je sai Allah ce kife shi, sai kife shaka yau shi kenan Allah ya gama. Akwai wasu sun tafi suna cikin Makka da yake ba nisa ba, wato bayan an kifa garin sai Allah ya musu ruwan duwatsu. Kowane dutse na wuta ne, akwai sunan mai luwaɗin a jikin dutsen. Ba zai hau sunan wannan ba, ba zai hau sunan wancan ba, ba zai hau sunan wannan ba, a kowa da nasa. In ya sauka a nan sai bullata addu'ar Allah ce babu rahama har abada. An gama. Waɗannan da ba sa gari sun taho, a suna cewa mun bace ne, ina garin? Su ma duwatsu na jiransu, suna zuwa duwatsun suka sauka suka hallaka su. Babu rahama ga wanda ya mutu yana luwaɗi in bai tuba ba. Kuma ranar kiyama suna tashi ba kai, kuma Allah baya ma masu luwaɗi hisabi, zai ce ku tafi ta tare da masu shiga. To shi da nan Aisha radiyallahu anha ta ce annabi ya ce za a yi luwaɗi har da daduro, kuma za a yi maɗigo har da daduro. Hadisi ne tatacce na manzon Allah. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'udin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala min a'lami sa'a wa ashraduha, alamar alƙiyama daga alƙiyama nan ta taho, an yaktafiyar rijali bin rijali wan nisa'i bin nisa'i, namiji ya wadata da namiji ba ruwansa da mata, mace ta wadata da mace ba ruwanta da namiji. To duka waɗannan yan uwa da luwaɗin da maɗigon, in kaji sai ka yi musu addu'a Allah ya sauke musu. Kai da ba ka yi, ka yi addu'a Allah ya kiyaye ka. Kar ka je garin yi da su, kar ka je garin yi da su, Allah ya sauke musu kai kuma ka faɗa. Domin zunubi shu'umi ne, in ayyarahu ibtuliya bihi. Idan ka zauna wannan ya wuce ka cewa ne ga mutumin nan, ka samu da yake kuwa, ai kaza da kaza da kaza yake. To in baka yi sa'a ba Allah zai sauwaƙe mar kai kuma ka faɗa. To shi yasa ake so kai mar addu'a Allah iyaye mar kai kuma ya kiyaye ka. Ke ma ki mata addu'a Allah ya sauwaƙe mata, ke kuma Allah ya kiyaye ki. Haka ma giya ɗin, ita ma in an sha ɗin yana da mahimmanci a yi haƙuri A batta domin a sami giya ta gidan aljanna. Allah ya mana gafara saboda alfarma Annabi Muhammad. A kwanaki na yi magana cewa akwai littattafai, akwai tarbiyyar yara, tarbiyyar 'ya'ya a musulunci, akwai Sallah Haske. Wannan littafi mai shafi 200 har da wajen 27, na gaya muku rannan cewa aminin wannan makaranta, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da littafin Sallah Haske shi ne na nuna mar, ya ce ya ɗauki nauyin buga su saboda Allah da kuma rabawa. To kuma ka sana da shige-shige, sai kuma na nuna wa Janar Buhari, wace masalan kai ne, ga littafi na rubuta, jagoran tarbiyyar yara, saboda kowa yanzu gabansa faɗuwa yake yi akan tarbiyyar yara. Duk mai 'ya'ya gabansa na faɗuwa, ba ga malamin 'ya'yan ba, abokin da zai gamu da shi ko kawa. Duk wanda ka ga yanzu suna shaye-shaye nan, suna sace-sace, ba a gida suka koya ba. Mugun aboki, al'akhillahu, mugun aboki. Kai addu'a, wallahi baka isa ba sai dai Allah kai ma ya kare ka. Yanzu akwai wanda bai taba shan giya ba, bai taba neman mata ba, idan aka ce an ga watan sallah, in aka tafi wajen picnic, a nan zai koya, saboda an saki shaidanu za su ƙawata ma 'yan mata da abubuwa masu kyau, sai ka fada. To alhamdulillahi, Janar Babangida ya ɗauki nauyin bugawa, ya ma ba da abin duniya cewa a rabawa mutane da makarantu da wannan, da Sallah Haske, da falalar bin iyaye da hatsarin saba musu. Sallah Haske nan ba duk an babba ku haka. To shi Janar Buhari ya turo Janar Dambazau da CG na prison suka wakilce shi a wajen. Aka yi taro a Abuja na mutunci ranar 27 ga Januwari nan da ya wuce. Etsu Nupe, Sarkin Bida, ya wakilci sarakuna duka da sarkin musulmi saboda suna da taro a Port Harcourt. Ministan Abuja da sauran janarori da 'yan kasuwa da aminanmu duk sun je wajen. Tun sai na samu labari, sai ya ce da Allah a buga littattafan nan, ya ji labari sun shiga cikin jama'a, a buga kamar 100,000 a ba mutane kyauta. Shi Janar Babangida har ya aiko da kuɗin. To na laliba, ashe dukkanin gwamnan Jigawa da gwamnan Bauchi sun siye. Bauchi a Gombe da wasu gurare sun aiko an ba su samfur, sun karɓe. To da na laliba yanzu na yi tsammanin ko za mu samu kamar 10,000, ashe ma babu. To na yi muku dabara, na ce ga littattafai nan ku ɗaga su, na ce kowa ya duba, amma za a damun da kayana. Da ce muku na yi kyauta da babi za a yi a yaga. To sai ne muku dabara, ina suke littattafan? Ku ɗaga, ga su nan. Eh, suna da yawa, za a kai makarantu ma. Eh, to Janar Babangida shi ne ya ce a bayar, Allah ya kai ladan wajen mahaifansa, iyayensa yayi wa. Allah ya saka mada alkhairi, Allah ya tsare, Allah ya biya, saboda albarka Annabi Muhammad. Akwai shi kuma gwamnan Kano Abdullahi Ganduje, ta hannun kwamishinan ƙananan hukumomi. Malam, idan mutum ya abu na alheri faɗi. Gwamnan Kano ta hannun kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo da ciyaman ɗin Algon, ciyaman na Nasarawa Lamin ko? To shi kuma gwamnan Kano da shi ciyaman na Nasarawa da kwamishinan ƙananan hukumomi suka ce to su kuma a kawo musu Guda 17,600 su raba a ƙananan hukumomi, falalar iyaye, sada zumunta, aure tushen al'umma da wanne ne ne? Sada zumunta, aure tushen al'umma, falalar da falalar alƙur'ani. To su ma an kai. Ina wannan kuma sai ga wata doguwar takarda. Wani bawan Allah ya rubuto ya ce a gode muku, bara ba shi da lafiya, ya ji labarin addu'ar da ake a nan. Saboda haka ya taso mutum ko a jaki ya zo ban sani ba, ko a jirgin sama ko a doki ban sani ba, amma dai na ga mutane ga ba shi abin nan. Ga takardar nan ta tsaye ka karanta, ya ce a yi muku godiya, bare yanzu bai samu ya yi azumi ba, amma kun masa addu'a kuma duniya ce mar addu'a, amma za a ji sunansa a ƙarshe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Daga murya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takarda daga fadar shugaban ƙasar Najeriya, General Muhammadu Buhari. Ya ce saƙon fatan alkhairi kan watan Ramadan Mubarak. Na rubuta wannan wasiƙa ne domin in taya malam da ɗalibansa murnar shigowar wannan wata mai albarka. Lalle wannan wata ne na rahama da gafara da kuma samun ‘yanci daga shiga wuta. Ina roƙon Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda ya yi wa albarka a cikin wannan wata na Ramadan. Haka kuma ina amfani da wannan dama in isar da godiya ga malam da ɗalibansa irin ƙoƙarin addu'o'in da suka yi min a shekarar da ta gabata lokacin da na tafi neman magani. Ya ce haƙiƙa sauƙi ya samu, alhamdulillahi. Ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya ce tare da kasancewar ba na samun dama wani lokaci in yi magana da malam saboda matsaloli na lokaci da yake fama tare da aiki. Amma ina tare da malam a cikin zuciyata akai-akai. Kuma muna ƙara godiya dangane da yi wa ƙoƙarin yi wa ƙasa addu'a da kuma goyon bayan da ake nuna min akan irin wannan jagoranci nawa. Da fatan za a yi aiki da wannan lokaci na Ramadan mai albarka a yawaita addu'a. Allah ya albarkaci ƙasarmu Najeriya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya mai ɗorewa. Haka kuma muna addu'a Allah ya biya da gidan aljanna. Dukkan irin ƙoƙarin da ake yi Allah ya saka da alkhairi. Ya ce daga ƙarshe ina addu'ar Allah ya nuna mana ƙarshen wannan wata mai albarka cikin imani da kwanciyar hankali da kuma wadata. Haka kuma muna fatan Allah ya nuna mana sallar azumi cikin lafiya da alkhairi. Ya ce a sha ruwa lafiya kuma Allah ya sa a yi sallah lafiya. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ce takarda daga shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari.
To ta kaga takarda hada likafani, ai ka san babba ce. Eh, mu irin tamu sai mu yago ta kawai. To wannan ya nuna abin da muka yi addu'a bara a nan ya gode. Shugabanmu ne, shugaban ƙasa ne. Kuma wannan ta godiya ce da almajiran malam. To kaga in akwai abin da ya biyo baya babu almajiran malam. Eh, in akwai abin da ya biyo baya to bai ce da almajiran malam ba, amma ya ce yana gode wa almajiran malam, ana gode muku. To wato almajiran malam Allah ya saka muku da alheri. To ka san akwai alaba mu alheri, akwai alasa mu ji alheri, kuma akwai alasa mu ga alheri. To Allah ya tabbatar mana da alheri. To muna godiya yan uwa. Abinda ba za mu yi a nan gurin ba shine yanzu mu ce, in ce jama'a ina so a zaɓi PDP ko ina so a zaɓi APC, a wannan ba zan yi ba. Ko kuwa? Yawwa, mai wa'azi baya haka. Duk wanda ya zo wajenka yana neman kansila, yana neman gwamna, yana neman sanata, ka ce Allah ya sanya maka alkhairi da albarka. Kar ka hau mumbari ka ce a zaɓuwa ne, kar ka hau mumbari ka ce a zaɓi wance, kar ka hau mumbari ka ce kada a zaɓuwa ne. A'a, Kai almajiri, wannan ba hanyar ka bace, amma duk wanda ya zo ma yi masa fatan alkhairi da gamawa lafiya. Saboda haka muna godiya ga waɗannan bayin Allah. Akwai wasu ma da yawa da suka rubuto takardun na fatan alkhairi, sun ji ana wa iyayensu addu'a. Ka kama gidan Abacha ma ba sai sun rubuto min takarda ba, ni ma Abacha ne. Eh, a to dan nan ne, makoci ne, dan uwa ne, shakiki ne, ya zaka yi da shi? Allah ya ji kansa ya masa gafara, Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka wanda suka yi addu'a, shugaba ya yi godiya. Bara yanzu fa yana can ba yadda yake, duk kun sani cewa ake ma neman maya za a yi magana a ji, har ma rigima yake a gidan gwamnati, ana cewa ga muryarsa, to zai ga rubutunsa da sa hannu da komai da jakadan da ya taso aka zo aka kawo. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya haɗa kawunan su gaba ɗaya. Na jan hankalin 'yan uwa almajirai, kar mu shiga harkar siyasa. 'Yan siyasa almajiranmu ne dukansu, ‘ya'yanmu ne, makota ne, ‘yan uwan juna ne. Amma ka ce a zaɓuwa ne, kana zaɓuwa ne, kul ba naka ba ne. Kar wutar wani je zagi karatun. Na je wani gari can wajen birnin Kebbi, wani yana karanta hadisi, yana cewa Buhari ya ce, Buhari ya ce, sai wani miƙe ce, kai, wai ba musulmi ne sai Buhari? Kullum ka ba ka ce Buhari ya ce, Buhari ya ce. Ka san siyasa. Eh, to Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ba ƙasar mu lafiya, Allah ya ba ƙasar mu zama lafiya, Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasar mu. Baɗi yanzu fa, baɗi yanzu fa Allah ya kai mu, wani gwamna ne, wani shugaba ne, ko wanda yake kai ko wani, baɗi yanzu kuma kamar yau. Saboda haka mu yi addu'a jama'a, mu yi addu'a. Wa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u wa yaktar. Kai da zaka je ka tsaya zaɓe, dan Allah kai istihara, kamar yadda manzo Allah yake cewa duk mutumin da ya nufin zai yi wani abin alkhairi ya ba Allah zaɓi. Kai sallah nafila raka'a biyu, in kai sallama, Allah kansila nake so, Allah ƙarfi na na shugaban ƙaramar hukuma ne, Allah gwamna nake so, Allah sanata nake buƙata, Allah ɗan majalisa nake so, Allah ɗan majalisa nake so na jiha, Allah shugaban ƙasa nake so, Allah mataimaki nake buƙata, Allah shugaban fati nake buƙata, Allah so nake a yi min wani a cikin abubuwan gwamnati, in samu wani ofis mai kyau. Allahumma inni astakhiruka, shine annabi ya ce kai. Yadda annabi yake gaya wa sahabbai ayoyin Alkur'ani, haka annabi yake gaya wa sahabbai istihara. Duk wanda ya nufin zai wani abu, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azimi, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyubi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hazal kansila, chairman, gwamna, shugaban kasa khairul li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibatu amri li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hazal abin da nake nema sharrun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibatu amri fasarifuhu anni wa sarifni anhu wa qadir li al khairu haythu kana thumma raddini bihi innaka ala ma tasha'u qadirun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai ka shafa. To in Allah ya yarda, in Allah ya yarda kuwa, to za ka yi mamaki. Ba wai farin abu za ka gani ko baki ba, a'a. Idan abin da alkhairi, Allah zai kawo ma sauƙi. In ba alkhairi, sai ka ji ranka baya so, sai wani abu mai baka shawara sai ce wani ya kar yi, kar ka yi, kuma sai ka yadda kar ka yi. To yana da muhimmanci don Allah yan uwa, duk abin da za mu yi mu ba Allah shawara. Eh, mu ba Allah. Kuma yan uwa almajirai masu bin yan siyasa, mu ji tsoron Allah, mu daina wasa da ayar Alkur'ani. Mu ji tsoron Allah, mu bar wasa da ayar Alkur'ani. Mu ji tsoron Allah, kada mu sai da lahira da duniya.
Kar mu yadda mu sai da lahirar mu saboda duniya. Ka ɗau ayar Qur'ani ka ɗora ma wani babban ɗan siyasa wadda Allah ya saukar da ita akan sahabbai. Ka ɗau aya da Allah ya saukar kan kafirai ka ɗora ma wani dan baya ƙaunar mutuminka. Kar ka yi wannan. Kar mu yi wasa da Qur'ani, kada mu yi wasa da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye kiyaye bayan mu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Dukkanin waɗanda suke wannan guri, suke zuwa wannan guri, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya mana buƙata duniya da lahira. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ya ba ƙasar mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya dawo da tattalin arzikin ƙasar mu. Allah ya sa lafiyar da shugaban ƙasa ya samu ya duba matsalar aikin haji. Lokacinsa na da kuɗin aikin haji naira 40,000 ne da wani abu, yanzu miliyan 1.5. Allah ya sa shugaba idan ya sha ruwa aka samu malamai na kirki sun zo tare da shi, wani ya miƙe ya masa maganar aikin haji. Allah ya taimake ka, Allah ya ma kaza, Allah ya maka kaza, Allah ya ma kaza, aikin haji. Ya ce to insha Allah zan zabge. Eh, Allah ya kawo haka. To illar kowa ya je bukatarsa, maimakon mutum ka faɗi buƙatar al'umma. Eh, Allah ya taimake mu. In an yi balatti shekaru suna zuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sassaucin kuɗin aikin haji saboda albarkar Annabi Muhammad. Allah ya kawo zaman lafiya. Ba za a ce gaba ɗaya ba, a'a, duniya ta riga ta kama wuta. Annabi ya faɗa. Annabi ya ce ina jin tsoron kashe-kashe a cikinku, a hafu alaikum alharaju. Haka manzo Allah ya ce ina jin tsoron kashe-kashe a cikinku. Suka ce ya Rasulullahi, muna kashe kafirai kaza, muna kashe kafirai kaza. Annabi ya ce kai ba wannan ba, walakin qatal ba'dukum ba'dha, nan gaba za ku dinga kashe junanku. A ya Rasulullahi, mu ce ku musulmi za ku dinga kashe junanku. Suka ce ya Rasulullahi, wa fina kitabullahi, littafin Alqur'ani yana tare da mu. Maza Allah ya ce ƙwarai, wa fikum kitabullahi, Qur'ani yana tare da ku. Ya Rasulullahi, muna da hankali? Annabi ya ce a idan Allah zai zartar sai ya raba masu hankali da hankalinsu, sai kuma a dawo a yi da na sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har ɗa zai kashe ubansa, makoci ya kashe makocinsa. Kai idan ma aka yi kashe-kashen, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi wanda ya kashe da za ka tambaye shi me wannan ya yi maka ka kashe shi, zai ce bai sani ba. Wanda aka kashe da za a tashe shi a ce kai me kai aka kashe ka, sai ce ni ma ban sani ba. Annabi ya faɗa duka. To sai dai kawai mu nemi sauƙi wajen Allah. Eh, Allah ya kawo mana sauƙin saboda albarka Annabi Muhammad. Kuna ji, mace za ta kashe mijinta, ɗa zai kashe ubansa, aboki zai kashe ɗan abokinsa. Yanzu nan suna wasa tare, in an jima ya kashe shi. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye bayan mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Madda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kana ganin sharholiya ita ce za ta kai ka inda duranka yake buƙata, kana tare da zuciya shaidaniya, ga shaidan kuma yana binka. Wal Allah ya ce musu Muhammad, man kana fi dalalati, wanda yake cikin bata ya ce ba zai miƙa wuya ga Allah ba, falyamdud lahu rahmanu madda, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Sai baka lafiya, shimfiɗa maka dukiya amma ba arziki ba. A za ka yi kuɗi amma ba arziki ba. Ya baka lafiya amma ba mai amfani ba. Ya hore maka. Har a cikin abin da annabi yake faɗi, mutum zai dinga alfahari da zina. Mutum ɗaya zai dinga alfahari da zina da mace 40, yana alfahari cewa shi zai iya kaza da kaza da kaza da kaza. To Allah zai shimfiɗa maka, ya ƙyale ka, ya yi maka istidraji. To shine fa ba a so. An fi so da kayi yanzu Allah ya kama ka, sai ya zama kafara. Amma kaga kana sabawa Allah, kaga ai da zina da arziki ba sa tafiya daidai. In dai mutum yana zina kaga arzikinsa na gaba, to akwai hatsari. Amma in kaga yana zina arzikinsa na komawa baya, to watakila ana son sa don yayi baya ya bari. Amma in dai mutum yana zina, da ita da arziki ba sa tafiya. Yanzu akwai abin da kake nema gurin Allah, kana ta addu'a, abin yana Maiduguri, ya taho ya taho ya zo Wudil, kaɗan ya rage za ka kama. In kai zina yau sai ya koma Chadi saboda hatsarinta. Mummunar abaci, tana da ban sha'awa, tana da daɗi ga mai yinta, amma hatsarin da yake biyo baya ba shi da kyau. Saboda mala'ikun da suke tare da ke duk suna kusa da kai, suna kallo. Kiraman katibina ya alamuna ma tafa'aluna. A yi haƙuri a daure, in kana da buƙata ka yi aure, in ɗaya ta ma kaɗan ka ƙara, amma kar ka matsa wa kanka da in baka da aikin yi, baka da sana'a. Wai wani ya ce, wai wani ya zo gurin annabi ya ce talauci ya dame shi, annabi ya ce ya aure. Wai ya kuma dawowa ya ce ya Rasulullah, abin ya ƙari, ce ƙara aure. Ya kuma kai, annabi zai kashe ka ba, ya wani mutuwa ba ka yi, baka ciyar da matar ba a ce ƙara. A'a, ai ka zalunci kanka. Fahim giftin Allah ta ilu, in ba za ku iya riƙe mata ba, riƙe ɗaya ta ishe ka, ka ciyar da ita, ka ba shi sutura. Ina fata mutane sun gani, ka yi haƙuri. To saboda haka fali yabdillahu rahmanu maddan, Allah zai shimfiɗa ma gashi nan duk abin da kake so ka samu, amma akwai hatsari gaba. Na'am.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Junda hatta idza ra'aw ma yu'aduna, masu laifin nan a duniya har idan sun ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu alkawari, immal azab wa imma sa'a, ko dai azaba kal qatl wal asri, a kashe a kama su, wa imma sa'a, ko alkiyama ta tsaya. Allah ya ce ku shiga wuta. Mutane suna ganin alkiyama kamar wasa, kamar wata tatsuniya ce ko majigi ana faɗa za ta zo. Na gaya ma, in ma ba ka yadda da ita ba, to shikenan ka shiga kabari ko baka shiga ba, ka shiga cikin kabari, ka kai mahaifinka, ka kai mahaifiyarka, ka kai ɗan uwanka, ka kai siriki da amini da makoci, kaga ya dawo. To kai ma kai shiri, kai ma in ka je ba za ka dawo ba. Fasa ya alamuna, Allah ya ce za su yi sani, man huwa sharrun makana, wane ne mafi sharrin bigire, wa abu afu junda, wane ne mafi raunin mataimaka. Nan duniya yanzu ƙararrawa za ka taɓa kawai, kai Alhaji na kira, Alhaji na kira, oga na kira, oga na kira, yalla bai sarki na kira. Ayya, bari ka je can ka ga wa za ka kira. Sai aikinka, aikinka ne kawai yake tare da kai, ba wanda za ka yi kira wallahi. Na'am. Yawwa, to shikenan, kaga an yi magana, hankalin mutane ya tashi.
ويزيد الله
To Allah Tabaraka wa ta'ala kuma zai nuna maka shi fa mai rahama ne. Duk abubuwan da ake faɗa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kaza zai samu kaza, to dawo gurin Allah kawai. Za a nan zuciyarka ce Allah na tuba, shikenan kun an gama.
Sai Allah ya ce da mala'iku, ku shafe abin da kuka rubuta mar. In ƙasa ce ka kwanta a kanta, a yau mai firin mar'u min akhi, a al-yawma nakhtimu alame alƙiyama za ta tsaya, ba za ka yi wa Allah musu ba. Ranar alƙiyama Allah ya ce nakhtimu ala afwahim, za mu rufe bakunansu, bakin ba zai magana ba. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Hannu ya ce Ubangiji ni na kamo matar, in na luwaɗin ne ni na kamo yaron. Kafa ta ce da ni aka je gurin saban. Ya kenan za a yi? Babu wasa tsakanin Allah da bawa. To shine Allah ke cewa wa yazidullahu allazina ko
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Maradda. Wa yazidullahu allazina tadaw hudahum. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙara imani bima yanzulu alaihim min al-ayati. Allah yana ƙara imani ga waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad. Wal baqiyatu salihatu, kaga kyakkyawan aikin da bawa zai game da shi a lahira, a nan duniya ya yi maka jagora, in ka shiga kabari ya zame maka fitila, in alƙiyama ta tsaya ya zame maka hujja, to sai ka yi kyakkyawan aiki tsakaninka da Allah. To bari in ga a ɗan lokacin da nake da shi guntu kafin mu yi addu'a. Baƙiyatu saliha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa ɗan uwan mahaifinsa, ya ce ya ɗan uwan mahaifina, ba na yi maka kyauta ba, ba na yi maka wata baiwa ba, ba na yi maka wani alkhairi ba. Ya ce gaya min ya Rasulullahi. Ya ce sallah ce raka'a huɗu, sallama biyu. Idan kana tsaye, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. In ka gama ka karanta sura abin da Allah ya hore ma. Kafin ka yarku ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar 15. Kana tsaye. Idan ka yi ruku'u, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar 10. Nawa kenan? Nawa? Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar 10. Nawa? Sujada, Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar 10. Nawa? Allahu akbar, Allahumma ghfir li warhamni wa'afini wahdini warzuqni, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Nawa? Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar 10. Nawa? 65. To ko ka miƙe a tsaye, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar 10. Nawa kenan? Na? Ko kuma kafin ka miƙe din zauna, amma ba zaman tahiya ba ne, ka faɗi 10. Nawa da yake nan? 75. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ka gama ka yi sura, kana tsaye, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar 15. Ai an gama da wannan. To shi kenan, to mu je nawa? Kun dama littafi 85. To shi kenan ka gama ko? Sai ka yi ruku'u, sai ka faɗi 10. Nawa? To ku bari.
Sai gobe mai magana. Ta kun kasa lissafin. A'a. Salati ga annabi 10. Sai gobe mai magana. Ku dinga yin haƙuri idan ana karatu, ku riƙa yin haƙuri. Idan an yi tambaya, ba nan ba irin gurin da ake irin kabaran nan ba ne, kamar za a yi ihu. Nan mun hana, ba gurin siyasa ba ne nan. To muna buƙatar abin da muke faɗi Allah ya sa mu yi aiki da abin. Idan mutum ya san ba daidai zai lissafi ya shiru, ɗan uwan sai yi magana. An yi magana 75, sai ku yi haƙuri. An gama da raka'a ɗaya yanzu, wata sabuwar raka'a za a faɗa. In kana so kai continue cewa ka haɗe da wannan da wadda kai, ka gama da 75, ka tahi tsaye, ka yi subhanallahi walhamdu. Abin da yasa zan yi ba lalle ba ne gobe ne ya zo, wani wucewa ya zo yi, an masa asara. Kai 15 ga 75 ga 15 nawa? To sai ka yi ruku'u, sai ka faɗi 10 nawa? Sai ka ɗago sami Allahu liman hamida 10, sai ka yi sujjada ka faɗi 10, sai ka dawo daga sujjada ka zauna ka faɗi 10, sai ka koma sujjada ka faɗi 10, sai ka dawo ka zauna sai ka faɗi 10. 150 times 2, 300. To haka take. Idan ka yi wannan, ka yi sallama raka'a biyu, ka kuma sallama a raka'a biyu, Allah ya gafarta ma zunubanka na farko da na ƙarshe da daɗaɗɗe da fararre da na gangan da na kure da wanda ka sani da wanda baka sani ba da babba da ƙarami. Ba musulunci bai baka lasisi ba na ka je ka saba Allah gobe ka ce za ka yi wannan sallah Allah zai gafarta ma. Idan Allah ya ma gafara, za ka ji a ranka kana jin zaƙin wannan ibada da kai, kuma kana jin tsoron saɓawa Allah. An gane? Idan kana sallah ko ta farilla, idan zuciyarka na bushewa, idanka na bushewa, baka tsoron Allah, alama sallarka Allah baya karɓa. Idan kana sallah kana jin daɗi, kana jin zaƙi wajen ibada, akwai alamar cewa sallarka Allah yana karɓa. Wannan nafila ce. Allah ya mana gafara.
آمين.
Fatiha salatul Fatih.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبناك كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. الله الله كي mana gafara.
آمين.
Wannan dare da wannan zalare, Allah waɗanda kake wa gafara, Allah ya sa muna cikin su.
آمين.
Allah ka sa muna cikin su.
آمين.
Allah ka yafe mana. Allah ka cikin magabatanmu. Allah ya shiri zuri'armu. Mu ma Allah ya gyara zukatanmu. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Akwai marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai masu neman buƙata, Allah ya biya musu. Akwai masu neman tsari, Allah ka tsare su. Makaranta ayatul kursi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Sai kursiyu samawati wal ardu la yauduhu hifzuhuma. Wannan makaranta tana roƙon fatiha ga al'umma da ayatul kursiyu. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya faranta mana, Allah ya kiyaye mai kiyaye bayan mu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya shirye mai shirye zuri'ar mu saboda albarka annabi Muhammad. Fatiha da ayatul kursiyu.
La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bakwai. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya maimaita mana, Allah ya sanya mu cikin rahama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.